Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau ma dai mun dawo akan ba da gudunmawa da shawarwari ga dukkan al'umma baki ɗaya, abin da ya shafi zamantakewar aure. To, abin da ku mutane suka ɗan fi tambaya kan wannan matsala ita ce yau da kullum. Yau wannan layi ne na maza, kuma za mu cigaba da ba su gudunmawa 100% sai maza mutanenmu ne. Kazalika mata sai da maza suke rayuwa, haka mu ma da su muke rayuwa. Sabida dogon nazari da bincike, yau ma dai mun tabbata kan abin da aka fi sanin su yau da kullum ana amfani da su. Amma ina ga mafi yawanci ba san amfaninsa ba ga jikin ɗan adam ba. To amma insha Allahu zan ba da ƙoƙari, iya ƙoƙari akan wani abubuwan guda biyu. Amfanin cucumber ina kowa ya kallonta, na biyun ta kuma za mu ce abarba, na ukun ta mu ce citta. To yau kuma da su za mu yi aiki. Kaga abubuwa ne da suke da sauƙi kuma suke na ko'ina anyhow za ka iya amfani da su. Kowa dai yawanci mun taɓa da fa'idar ta kan cucumber, yanayin amfani da jikin ɗan adam. Haka zalika kuma na ga mun taɓa bayarwa amfanin abarba ga jikin ɗan adam. To abin da mutane suke bibiya akan wannan, mutane mafi yawancin su son sha yanzu magani yanzu. Magana gaskiya, shi wannan maganin ba sha yanzu magani yanzu ba ne. Ka sha shi yanzu ba zai ma magani a yanzu ba, sai dai nan gaba ya ma aikin da baki tunanin zai taɓa yi maka ba. Sabi bambancin su da irin shan su, sabi abin da mutane ba su lura ba, mafi yawanci in za ka amfani da magani sha yanzu magani yanzu, gaskiya da wuya ka ce ba side effect a cikinsa. Haka ma maganin gargajiyan ma in ka samu kamar na bature, to gaskiya akwai side effect a cikinsa. Sai misali ne yanzu baka da ƙarfin ɗaga buhun gero, ka ce za ka rungume shi ka ɗaga shi lokaci guda. To kaga dukkanin ƙarfinka zai taru ne a gu ɗaya. Sannan ka je ɗaga shi, to duk ƙarfinka zai taru hannayen nan ne ka ce za ka ɗaga shi. In ka yi wasa ma in bai ɗagu ba, to bayan ka ya amsa maka. Kaji an ce ƙashin mutum ya gurɗe. Da shi misalin shan magani yanzu, aiki yanzu, tunda duk ƙarfinka zai dawo kan gabanka ne a lokaci guda. Zai biya ma buƙata a lokacin, amma nan gaba iya raunana jijiyoyin gaban naka a hankali a hankali. Kaga kuwa akwai illa a cikinsa. A muna sa, eh, ana samu, amma side effect ɗin nasa bai kai wanda aka sa masa chemical na turawa ba. Bambancin dai akwai. Amma mu ma gaskiya inda aka sha wanda sha yanzu magani yanzu ne, akwai side effect a jikinsa, shine gaskiyar magana. To da yiwuwa hakan nan dai mutum yana son aiki da kullum, to sai ya jarraba wannan ya yi shi na tsawon lokuta. To abin da za ka nema a ciki, in ka samu abarbarka misali kaman kimanin guda, haka ka samu cucumber ita ma haka kamar misalin guda uku, huɗu. Misali in ka samu nauyin wanda take jin nauyin gram 100 na abarba, haka samu cucumber kamar nauyin gram 100. To abin da za ka nema ita citta ɗin, idan aka ɗauke ta kamar matsayin gram 40. To sai ka haɗa su da ka yanka citta ɗin ƙanana, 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 ƙanana. Haka ka yanka abarba ɗin ita ma ƙanana, ƙanana. Haka cucumber ɗin ma ka yanka ta ƙanana, ƙanana. Sai ka samu turmi a hausance ko ka samu blender a ciki, sai ka zuba shi. Sai ta yi diluting ɗin shi, ta markaɗe, ta gauraya shi, in ya gaurayu, ya gaurayu. Sai ka samu ruwan sai ka tace shi. In ka ga yayi wurtsatsi hakan nan ya rididdige da yawa, ba za ka sha ba, za ka yi tacewa sai ka sha misalin kofi guda. Safe ka sha, goma garin Allah ya waye ka sha haka. To jikinka ma za ka ga ya canza, balle kuma lafiyar jikinka. Da fatan kun fahimci abin da muka faɗa. Wannan shine wannan sirri na wannan juice namu, juice ne. Kuma juice ne mai matuƙar daɗi kuma sannan da ƙara lafiya kuma da sa kuzari. To in ka ɗauki wannan tsawon sati 2 kana yin sa, to mace kam inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙarfin gaba kuma ƙarfin sha'awa da ƙara lafiya shi a hankali. Allah dai ya taimake mu.
Ba mu himma akan wani abun kuma ku ƙoƙari ku jarraba. Da zarar mun faɗa muku abu, sai ku jarraba. Ga masu tambaya su yi ta a comment section. Ga masu buƙatar product ɗin masu kira mu kai tsaye. Masu son kaya masu bin mu ta Instagram, a Telegram ɗinmu ko page ɗinmu na Facebook. Sabi shi WhatsApp ba mu cika yin sa ba, sabi iya ba mu matsala. Sai jama'a suna yin yawa, sai ga yayi bundling. Sun ba mu, sun bundling number ɗinmu. Shi yasa yanzu muka ajiye shi, ba mu yawaita yin amfani da shi ba. Amma duk mai buƙata mu sa mishi sunan page ɗinmu na Telegram, sai ka yi searching ɗin shi domin a yi amfani a tambaye mu. Kuma masu buƙata zai kira mu kai tsaye. A wannan channel tamu mai albarka. Kar a manta da yin subscribe da yin like da yin share. Danna ƙararrawa. Kar a manta da yin ɗaura masallaci a masallaci.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.